الحمد لله ذي الفضل والنعم، الحمد لله ذي الجود والكرم، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده سبحانه ربي وأشكره، هدى ويسر ووفق وألهم وأطلع على الأسرار والحكم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة من الشك والريب والتهم، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله النبي الأعظم والهادي الأكرم المبعوث للعرب والعجم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم منا بدين الله أعلم وبمنهاج الله تعالى وعلى السير عليه أسلم وأحكم، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم يبعث الله النسم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabar, daren Lahadi 22 ko wani abu makamancin wannan ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya dace da 16 ko sha, na'am, 16 ga watan Agusta shekara 2025 miladiya in sahal khabar. Wannan masallaci namu mai albarka da ke nan Area 10 Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin littafin mai albarka Umdatul Ahkam. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu a ƙarƙashin babin da ke bayani akan hukunce-hukuncen sallar jinaza da kuma al'amurra da suke da alaƙa da wato mamaci bayan mutuwarsa, ta fuskar abin da ya shafi wanke sa, yi masa likafani, wato shirya shi da yi masa sutura, da kuma wato saka shi a cikin gidansa na asali na ƙarshe, shine kabari. Allah ta'ala ka sa mu cika da imani. A satin da ya gabata, idan za mu tuna hadisi na ƙarshe da muka karanta, bayan mun karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da cewa a yi gaggawa idan an ɗauko gawa, domin idan ta kasance ta mutumin kirki za a kai ta zuwa ga wani alkhairi ne, rahamar Allah da gafararsa. Idan kuma ta kasance ta mutumin banza, to wani sharri ne da wata fitina mutane za su sauke daga kawunansu. Wanda mun karanta bayanai na magabata dangane da wannan hadisi, sannan muka karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mata zuwa makabarta da zuwa wajen sallar jinaza, amma Ummu Salama wadda ta rawaito hadisin ta ce ba hani ba ne na wajabci. To yau insha Allah ta'ala za mu tashi hadisi na gaba a littafin da ke hannuna, a hadisi na 160. A wannan kuma wanda yake matani ne kawai ba sharhi ba, hadisi na hadisin Samura. Na'am, hadisi na 174 a naku. Malam ya ce alhadithu sittuna ba'da al-mi'a, hadisi na 160 a naku kuma alhadithu rabi'u was-sab'una ba'da al-mi'a, hadisi na 174. An Samurata ibn Jundab radiyallahu anhu qala: صليت وراء رسول الله صلى الله عليه وسلم على امرأة ماتت في نفاسها فقام وسطها. Wannan hadisi an karɓo shi daga wato Samura ɗan Jundab, Allah ta'ala ya kare yarda da shi. Wannan sahabi mai girma ya ce, sallaitu wara'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Na yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala imra'atin matat fi nifasiha, wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ma wata mata da ta mutu a wajen haihuwa sallar jinaza. Faqama wastaha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya tsaya a tsakiyarta, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan hadisi, yan uwa, idan muka kalle shi za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ne ga wato matar da ta mutu wajen haihuwa. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai yi mata sallah, sai ya kalli yadda gawar take, sai ya tsaya saitin tsakiyarta. Wanda dunkulalliyar ma'ana ta wannan hadisi tana nuna idan liman ko wanda zai yi magawa sallah zai yi mata sallah, to idan mace ce ana tsayawa saitin tsakiyarta ne, idan kuma namiji ne za a tsaya wajajen saitin kansa. To kuma akwai hikimomi da ke ƙarƙashin wannan kamar yadda za mu karanta insha Allah ta'ala. Da haka malam ya ce darussan da za mu koya a ƙarƙashin wannan hadisi: as-salatu ala al-janazati wa mashru'iyyatuha, yin sallah ga mamaci da kuma yadda Musulunci ya shar'anta idan mutum ya mutu, ba wai haka nan kawai a ɗauke shi a saka shi a cikin kabari ko a cikin rami kawai a bizne shi a tafi ba. A'a, za a yi masa gata. Babu wani addini da ya yi gata ga ɗan adam kamar addinin Musulunci, domin tun kafin mutum ya zo duniya Musulunci sai da ya masa gata. Musulunci bai yarda a haihu wani ta hanyar da bata dace, ta hanyar da ba ta aure ba, domin zuwansa a duniya ta wannan hanyar babbar matsala ce gare shi. Haka Musulunci ya yi masa gata ta yadda bayan ya zo duniya za a karɓe shi hannu bibbiyu, a yi masa addu'o'i farkon zuwansa duniya. Sannan na uku, bayan an yi masa wayannan addu'o'i, idan wa'insu kwanaki suka cika, a raɗa masa suna, a yanka dabba, duk domin murna da girmamawa da karramawa ga wannan abun haihuwa. Bayan an yanka dabba, sunan da za a saka mashi ba kowane suna Musulunci ya yadda a saka ba, sai sunan da yake mai kyakkyawar ma'ana. Haka kuma bayan wannan, abin da yake da alaƙa da cinsa, shansa, duka Musulunci ya ɗora wannan nauyin akan mahaifinsa. Idan mahaifin baya da ikon da zai iya yi 100% ko a ba da labarin wani aibu da aka gani a jikin mamaci ba. Musulunci bai yarda a cire suturar mamaci ba, a yi masa tsirara dan ya mutu. Musulunci bai yarda idan aka zo yi masa wanka a saka hannu haka nan kai tsaye ba tare da an sanya wani abu da zai sha makance tsakanin hannun mai wanke gawar da ita gawar. Haka kuma Musulunci wato bai yarda a cutar da mamacin ba ta kowace fuska. Ina fatar an fahimta. So bayan wannan kuma Musulunci sai ya ce a wanke mamacin. Bayan an wanke sa, a tsaftace shi, a sanya masa turare, a sanya masa wata irin sutura wadda dukkanin mutanen duniya sun yarda tana daga cikin sutura mafi kyau, mafi tsafta, ita ce launin fari. An gane? Haka kuma Musulunci ya masa gata, idan aka zo za a bizne shi, a zo a yi mashi sallah, a roƙa masa gafara, sannan a ɗauke shi a je a sa shi cikin kabarinsa, nan ma a yi masa addu'o'i, a nema masa gafara, sannan a rufe shi. To idan ka kwatanta da addinan da idan mutum ya mutu suke sa shi a cikin gungumen itace, a banka mashi wuta, a zuba fetur a ƙona shi, da addinin Musulunci da masu wancan addinin, wane ne ya fi tausayi? Wane ne ya fi kula da haƙƙin ɗan adam? Idan ka kwatanta da mutanen da suke ɗaukar gawa su tsunduma ta a cikin firiza, Ta sandare. Da su da waɗanda suke a cikin addinin Musulunci, wa ya fi tausayi? Musulunci. Domin ko kana raye a sanya ka a cikin sanyi azabtarwa ne. To haka kuma in kana mace bai kamata a yi maka. Ina fatar an fahimta. Haka wa'inda za su zo su sanya wa mutum chemical a dinga ajiyarsa, yana tsocewa, yana tsocewa, yau da gobe, yau da gobe dai, tun yanayin surarsa mai kyau wadda aka san shi da ita har ya zo ya juye ya koma wata irin kala ta daban. Wane irin gata aka yi masa bayan a da yana cikin wata rayuwa ta mutunci, rayuwa ta structure mai kyau, rayuwa ta ƙila ƙasaita ko bajinta ko kaza ko kaza? Yau ga irin yanayin da yake ciki, su kuma suna ganin kamar sun yi masa gata. A ina gatan yake? Ka ɗauki common example, Fir'auna, wanda shi Ubangiji ne ma ya alkawalin zai tseratar da gawarsa. Ya kake ganin hoton Fir'auna? Wannan fa na farko, Ubangiji ya yi alkawalin zai tsamar da gangar jikinsa don ta zamanto darasi, a ajiye ta a gidan tarihi irin museum haka da sauransu. Na biyu kuma, ƙasar da take kula da wannan gawar, kai ka san tana da dukiya, tana da capacity da za ta iya ma gawar duk abin da za a yi don kar ta lalace, ba kamar wani individual person ba. To amma ya kake ganin yanayin gawar Fir'auna? To Musulunci is a comprehensive religion wanda tun kafin mai bin sa ya zo duniya, ko tun kafin ɗan adam ya zo duniya, akwai tsari iri daban-daban, matakai kaza da kaza da kaza da kaza, duk dan dai tabbatar da fadar Allah madaukakin sarki: "Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Allah ya karrama dan adam, Allah ya girmama shi, Allah ya yi masa baiwa da ni'imomi daban-daban. To duka wannan yana nuna wato girmamawa ga ɗan adam. Shi yasa Musulunci ya shar'anta in mutum ya mutu to a yi masa sallah. Darasi na biyu: anna mawqifal imami min al-mar'a yakunu wastaha. Ashe inda liman zai tsaya idan za a yi wa mace sallar gawa, saitin tsakiyar ta ne, sawa'un matat min nifasin aw ghairi. Kuma duka hukuncin ɗaya ne, wannan baiwar Allah ta rasu ne wajen haihuwa ko kuwa wani abu ya zama ajalinta. Fal ibratu min al hadithi wasfuha bi annaha al mar'a. Abinda ake lura da shi a cikin hadisin, an siffanta ta da cewa mace ce, la bi kauniha nufasa, ba wai saboda ta mutu wajen haihuwa ba. A kasancewar tana mace shi yasa aka tsaya a tsakiyar ta. Fa innahu wasfun ghairu mu'tabar bil ittifaq. Ba siffantawa ba ce wadda za a yi la'akari da ita a ce dalilin da yasa aka tsaya tsakiyar ta dan ta mutu wajen haihuwa, a dan ta mutu dan mace ce kawai. Abu na uku, annan nufasa wa in hazati shahada. Abu na uku, annan nufasa wa in hazati shahadata bi mautiha fi nifasiha sulliya alaiha fala ta'khudhu hukuma shahadatil ma'araka ko ma'arika. Wadda ta mutu a wajen haihuwa, ko da yake ta samu shahada, amma ƙaramar shahada, to wannan ba zai hana a yi mata sallah ba, kamar yadda ba a yin sallah ga wanda ya yi babbar shahada. An gane? Wanda ya mutu a filin yaƙi shi baya masa sallah. Dalili shine ya mutu a wani irin yanayin da zai samu wani matsayi da ɗaukaka a wajen Ubangiji. Domin daga cikin hikimomin yin sallar, a roƙa masa gafara, a roƙa masa rahama, a roƙa masa ni'ima. To shi kuma sai ya mutu a wani tafarkin da dama Allah ta'ala ya bashi wannan assignment ɗin, je kai. Ina fatar an fahimta. Darasi na huɗu: allala ba'dhum al-hikma fi al-wuquf wast al-mar'a Bi annahu astaru laha minan nas. Wasu malamai suka ce dalilin da yasa aka shar'anta tsayawa a tsakiyar mace idan gawar ta mace ce, saboda wannan shi yafi suturce ta. An gane? Idan kana tsakiyarta, to ya fi a ce kana saitin kanta. An gane? Musamman mata, za a ga galibi yanayin halittarsu, wani sashe na jikinsu ya fi wani sashe mai girma. Haka Allah ya halicce su, ba kamar namiji ba da za a gan shi galibi flat. To wannan yana daga cikin hikimomi. Fa'idatun, ga wata fa'ida: mawqiful imami min rijali iza ra'si. Amma inda liman zai tsaya idan za a yi wa gawar namiji sallah shine saitin kansa, lima rawat Tirmidhi wa hassana, saboda hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaito kuma ya hassana shi, ya ce hadisi ne hasan. Anna Anasan salla ala rajulin faqama inda ra'si. Anas dan Malik yayi sallah ga wata gawar namiji, sai ya tsaya a saitin kansa. Thumma salla ala imra'a, sai kuma yayi sallah wata rana ga wata mata da ta mutu, faqama hiyala wasti sari, sai ya tsaya wato tsakiyarta. Faqala al-Ala Ibn Ziyad, sai wani mutum da ake cewa Ala'u dan Ziyad, sahabi tabi'i ne, ya ce: hakaza ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala ala al-janaza maqamaka minha wa min ar-rijali maqamaka minhu? Shin haka kaga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tsaya a lokacin da zai yi wa gawar namiji sallah, a inda ka tsaya saitin kansa, da kuma inda zai yayin da zai yi wa gawar mace sallah ya tsaya a tsakiyar, haka ka gani? Qala na'am, sai ya ce eh. To kaga sai wannan ya nuna mana idan namiji ne ga inda za a yi. Wa idza jitama'a janaiz fayakfihinna salatun wahida. Idan aka samu gawa sama da ɗaya ta musulmi za a yi masu sallah, to sallah ɗaya ta wadace su. Ba cewa za a yi su 10 ba ne a yi musu sallah ɗaya bayan ɗaya. Fa in kanu nau'an wahidan, idan dukkaninsu nau'i ɗaya ne, dukkaninsu maza ne ko dukkaninsu mata ne, quddima ila al-imami afdaluhum bi ilmin wa tuqa aw sin. To wanda za a fara ajewa gaban liman sai ya zamto shine wanda ya fi kowa ilimi a cikinsu, ko wanda ta fi kowa ilimi a cikinsu, ko wanda ya fi tsoron Allah a zahiri ya fi su taƙawa, ko kuma wanda ya fi shekaru. Na farko ilimi za a la'akari da shi, ba shekaru ba. Na biyu taƙawa. Na uku me? Shekaru. Wannan tsarin a ina za ka same shi in ba a musulunci ba? Komai a tsare yake. Kuma wannan ke nuna maka falalar mai ilimi. A ƙa'ida, duk da dai yanzu muna wata duniyar da abubuwa sun canja, da a ce wani mai ilimi zai mutu, shugaban ƙasa ya mutu, coincidentally za a musu sallah tare, to wannan malamin za a fara ajiyewa gaban liman, sai shugaban ƙasa ya biyo baya. An gane ko? Amma abin da yasa na ce yanzu, ka san duniyar yanzu ƙwace ake yi. Abin da mutum is not entitled to sai a masa. Ka ji ana akara maka Allah, kuma wallahi ko fata bai karanta. Ai babban malami mu, khadimul khadimul, astaghfirullah. Malam ya ce, wa in kanu rijalan wa nisaa, amma idan maza da mata ne gawawwakin, quddimar rijalu ala nisa, to za a fara gabatar da maza sannan sai mata su biyo baya. Wassalatu ala aljinazati shafa'atun min almusallin lil mayyit. Sallah dai da ake yi wa mamaci ceto ne su masu yin sallar suke nema a wajen Allah na wannan mamaci, a yi masa addu'a, a roƙa masa gafara, a nemi cetonsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Fayanbaghi ikhlasu du'a, da haka ya dace idan za a yi sallar gawa mutum ya tsarkake niyya wajen addu'a. Na farko ya san addu'ar da ake yi, na biyu ya zamto Yana karantawa daidai. Na uku, ya zamto yana da kyakkyawar niyya da kyakkyawar manufa. Wa ihdarul qalbi, kuma lalle ya dace ana buƙatar mutum ya tattara hankalinsa yayin da ake yi magawa sallah, ya san cewa yana da buƙatuwa zuwa ga ya kasance hankalinsa na wajen mahaliccinsa. La'alla Allah an yatajawaza anhu wa yamhu anhu dhunuba, domin ta haka ne mai yiwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar da kai, ya shafe masa zunubansa shi mamacin. Inda khurujihi min ad-dunya, yayin da zai bar duniya, sai ya zamto ya bar duniya babu mai ba zunubi, tare da cewa yana da zunuban, amma kila tsakanin shi da mahaliccinsa ne. To kuma da ya zo bayan ya mutu, da za a yi masa likafani, aka kammala, aka shirya shi, aka duk abin da za a yi, to sai ya zamto an yi masa addu'o'i na neman gafara da rahamar Ubangiji. Kaga sai ya zamto idan an dace sai ya samu gafarar Ubangiji. Alhadithul hadi wasittuna ba'da al-mi'a. Wannan hadisi da za mu karanta yana ɗauke da hukuncin haramcin fusata da faɗin maganganu marasa kyau yayin da aka yi wa mutum mutuwa. Mutum ya yi fushi da hukuncin Ubangiji, kamar yadda wasu suke yi, iyadan billah. Babu taharimi tasakhuti bil fi'li wal qawl, babin da zai yi magana akan haramcin mutum ya yi fushi da hukuncin Allah ta hanyar faɗar wata magana da ta saba wa shari'a ko aikata wani aiki da ya saba wa shari'a. An Abi Musa Abdullahi bin Qais radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bari'un min as-saliqati wal haliqati wash-shaqqa. Wannan hadisi ya karɓo shi daga Abu Musa, sunansa Abdullahi dan Qais, Allah ta'ala ya kare yarda da shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bari'un min as-saliqa, ya barranta daga dukkanin matar da take daga sautinta da kuka da ihu ta sanadiyar mutuwa da aka yi mata. Wal haliqa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta, babu ruwansa da matar da take aske gashin kanta ko take tumɓuke shi ta sanadiyar mutuwa da aka yi mata. Washaqa, haka wadda take yaga wuyan rigarta ta ta sutura. Duka wa'innan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barranta da su. Irin abin da za a ga abokanan zaman mu suna yi, da kuma wa'insu daga cikin jahilai a cikin musulmi. Qala al-musannifu, mawallafin littafi Abdul Ghani al-Maqdisi ya ce: as-saliqa allati tarfa'u sautaha 'inda al-musiba, ita ce wadda ke daga sautinta tana ihu, tana kuwa, tana fisge-fisge da buge-buge yayin da musiba ta same ta. Hadithi na gaba: an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala. An karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ta'ala ya kare yarda da shi, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: laysa minna man daraba al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wa al-jahiliyya. Wanda ya mari fuskarsa, kuncinsa, yana marin kumatunsa, wa shaqqal juyub, wanda yake kyakketa ko ya keta wuyan rigarsa, wa da'a bi da'wal jahiliyya, ko ya kiraye kiraye irin na jahiliya, yadda mutanen jahiliya suke yi idan an masu mutuwa: wayyo Allah, sun bani sun lalace, Sun shiga uku, sun shiga tara, asirin su ya tonu, su kam an gama da labarinsu, wani mai yi masu kaza, mai kaza, mai kaza, yau ya mutu, wayyo Allah, sun bani sun lalace. Irin wa'innan lafuzza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da masu yin wannan. Kaga kenan wannan yana nuna mana haramcin fushi da hukuncin Allah ta sanadiyar musiba da ta same ka, ko dai ta hanyar magana ko ta hanyar aiki. Daga cikin darussan da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan hadisi, ga wata magana can malam yayi, sharhin yana da yawa. Daga cikin darussan da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan hadisi, tahrimu tasakhut min aqdarillahi al-mu'lima wa izhari dhalika bin niyahati aw an-nadabi aw al-halqi aw ash-shaqqi aw ghairi dhalika ka hafi at-turab 'ala ar-ra's. Haramcin yin fushi da ƙaddara ta Allah Maɗaukakin sarki wadda take sosa zuciya. Ƙaddara iri biyu ce, akwai ƙaddara wadda farin ciki za ta sa, sai dai ta iya yiwuwa wannan farin cikin daga baya ƙarshensa ya zama kuka, amma dai zahiri jin daɗi ne. Akwai kuma ƙaddara wadda ita da ta faru tana sa baƙin ciki da damuwa. Don haka wannan hadisi yana koyar da mu tahrimu tasakhut min aqdarillahi al-mu'lima, haramcin yin fushi da ƙaddarori da Allah kan ƙaddara wa bayinsa wa'anda suke marasa kyau, masu raɗaɗi a zuciya. Wa izhari dhalika bin niyahati aw an-nadabi aw al-halqi aw ash-shaqqi aw ghairi dhalika ka hafi turabi ala ar-ra's, da kuma haramcin bayyanar da fushi da hukuncin Allah din, imma dai ta hanyar niyaha, kuka, ɗaukaka sauti irin kukan mutuwa da wasu kai, da irin abin da ya shafi nuna wato rashin ladabi, ko aske gashin kai, ko kyakketa sutura, ko wani abun da ya kama da wannan, ka hafi turabi ala ras, kamar mutum ya riƙa kwasar ƙasa yana watsa wa kansa, yana ahi saboda mutuwa da aka yi masa. Tahrimu taqlidil jahiliyyati bi umurihim allati lam yuqirrahum ash-shari'u 'alayha, haramcin yin koyi da jahiliya ko al'amurra na jahiliya cikin abin da musulunci bai tabbatar da su a kai ba. Wa min jumlatiha da'awihimul batila inda al-masa'ib. Daga cikin abin da sukan yi na jahiliya wanda musulunci yayi condemning ɗinsa shine kiraye-kiraye da addu'o'i da kira mutum ya riƙa kira wa kansa musiba, da kuma faɗin maganganu marasa kyau, ko yawan yaban mutum da cewa shine komai nasu, shine kaza, shine kaza, wanda ba su da kyau a yayin musiba. Anna hadha al-fi'la wa hadha al-qawla min al-kaba'ir. Daga cikin abin da za mu fahimta, ashe faɗin irin wa'innan maganganu ko aikata irin wa'innan ayyuka da suke nuna fushi da hukuncin Ubangiji na daga cikin zunubai manya. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tabarra'a mimman amila dhalika, ya barranta da wanda ya aikata wannan. Tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ruwansa da wanda ya aikata haka, to wannan ya nuna babban zunubi ne. Wala yatabarra'u illa min fi'li kabira. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barranta da mutane Ya ce ba ruwansa da mutane ko ba ruwansa da wanda ya aikata aiki iri kaza, sai fa idan laifi ne babba. Daga cikin darussa, la ba'asa min al-huzni wal buka, amma babu laifi mutum ya nuna baƙin ciki, ma'ana ya ji baƙin ciki idan wata musiba ta same shi. Haka babu laifi idan mutum ya yi kuka, amma ba na ɗaukaka sauti ba, a ga yana kuka, hawaye na zuba, yana shashsheka, an gane, duka wannan babu laifi. Fa huwa la yunafi sabra ala qada'illah, wannan baya kore haƙuri dangane da ƙaddarar Ubangiji. Dan mutum yayi wannan, ba za a ce bai yi haƙuri da ƙaddarar Allah ba. Wa inna ma huwa rahmatun ja'alaha Allah fi qulubi al-aqaribi wal ahibba. Sani dai kadai wani tausayi ne da jin kai da wata rahama da Allah Maɗaukakin Sarki kan sanya a cikin zukatan makusantan mutum da kuma masoyansa na hakika. Da haka ba su ma san lokacin da hawayen za su zubo ba, ba su ma san lokacin da za su fashe da kuka ɗin ba. Wannabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa hazina, ya yi baƙin ciki, wa zarafat ainahu, idanunsa sun zubar da hawaye, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yayin da aka yi masa mutuwa. Wa qala, har ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, la naqulu illa ma yurdi rabb, ba za mu faɗi komai ba sai abin da zai yardar da Ubangiji. Lokacin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan mutuwa, yake cewa wato inna bika la mahzunun, ko hakika muna baƙin ciki dangane da rashinka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wasu maganganu da suke nuna fushi da hukuncin Allah ba, sai dai ya ce wato wala naqulu illa ma yurdir rabb, duk da muna jin raɗaɗi a cikin zukatanmu, amma ba za mu faɗi komai ba sai abin da zai yarda da Allah. Al'ainu tadma wal qalbu yahzun, idanu suna zubar da hawaye, zuciya tana bakin ciki. Wala naqulu illa ma yurdi rabb, amma ba za mu faɗi komai ba sai abin da zai yarda da Allah. Wa ba'dhum mustahabba al-buka, wasu daga cikin malamai ma suna ganin mustahabbi ne in an maka mutuwa, to dan ka zubar da hawaye abu ne mai kyau. Ana da rikar ka. Walil ulama'i wal arifina fi hadha al-bab ara'un yadhhabuna fiha hasba ma tuhi ilaihim naza'atuhum ad-diniyya. Da malamai da wanda ake cewa arifai, masana Allah, a wannan babi na yin kuka idan an ma mutum mutuwa ko kuma idan wata musiba ta same shi, ya iya controlling ɗin kansa, ba zai faɗi maganganun da za su fusata Ubangiji ba ko ya aikata abin da ya saba wa shari'a. To suna da ra'ayoyi daban-daban da maganganu daban-daban, gwargwadon dai abin da yakan zo a zukatan kowannensu na yadda yake ji da kuma yanayin alaƙarsa ta addini da kuma kusancinsa da Allah. Fa'idatani, ga wasu fa'idoji guda biyu. Al'ula, fa'ida ta farko, al'imanu billahi ta'ala wa husnu raja'il abdi bi rabbihi wa mathubatihi dhillun dhalilun ya'wi ilayhi kullama laffathu sama'imul hayati al-muhriqa. Imani da Allah da kuma kyakkyawan zato da bawa zai riƙa yi wa Ubangijinsa da fatan samun sakamako a wajensa, to wannan wata inuwa ce da bawa kan laɓe a ƙarƙashinta yayin da musibu na zamani suka sauka a kansa. Fa innahu yajidu fihi raha wal uns wal amn, zai samu hutu, zai samu a nutsuwa, Zai samu aminci, kasancewar yana da wata alaƙa da wani kusanci da mahaliccinsa. Da haka yayin da wata musiba ta same shi, imaninsa da kuma fatan samun sakamako da yake a wajen Allah sai ya sauƙaƙe masa raɗaɗin abin da yake ji. Saɓanin wanda bai da wannan imanin, bai da wannan yaƙinin, to ba abin da zai iya controlling ɗinsa. Lima yarjuhu min thawabillahi ta'ala wa jazila ata'ihi lis-sabirin. Abin da zai natsar da shi, ya kwantar masa da hankali, ya ɗebe masa kewa, ya ba shi ƙarfin gwiwa, abin da yake fatan samu na sakamakon Allah da kuma sakamako ko kyauta, lada gwaggwaba da Allah kan bayar ga masu haƙuri. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sani dai kaɗai masu haƙuri ana cika masu sakamakonsu ko ladarsu ba tare da an ƙirga ba. Shi haƙuri ladarsa da sakamakonsa ba ta da iyaka. Shi yasa Allah ta'ala yake ta umartar mu zama masu haƙuri. Ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Wasbiru wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanazalu fatafshalu wa kibayata ba. Ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Inna Allaha ma'as sabirin. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Da ayoyi ga sunan birjik. Dan haka wato fatarakhusu indahu alhaya wa tasahhalu alaihi al'umur, sai rayuwa ta yi masa sauƙi, al'amurra su yi masa sauƙi. Walida ƙila, saboda wannan ne aka ce, man Arafa Allah hanat alaihi musibatu. Duk wanda ya san Allah, to musibarsa sai ta zama ta raunana, ma'ana ta zama ba wani abu ba, sai ta yi masa sauƙi. Dalili shine sanin da ya yi wa Allah, duk girman musibar, wannan saninsa da Allah, da kuma sanin cewa Allah yana sane ya ɗora masa, da kuma sanin cewa akwai manufa, ba haka nan Allah ya jarabce shi, da kuma sanin cewa idan ya yi haƙuri akwai sakamako. To wannan sai ya ba shi wani irin ƙwarin gwiwa da wani haƙuri. Inda za mu gane wannan, duk wani aiki da za ka yi wanda yake is based on agreement tsakaninka da wani mutum, lokacin da kake aikin ai kana iya haɗuwa da wahalhalu, ko da aikin office ne, ko da aikin company ne, ko da aikin rubutu ne, ko wani zane, ko wani abu da ai akwai wahala da za ka iya yi ko kowane aiki ne, in ma rubutu ne, in ma kai architect ne, in ma kai menene, lauya ne, ko menene. Amma me yasa kake daurewa? Akwai wani abu da kake tsammani. Eh, ban ji dai me kace ba. Yawwa, akwai abin da kake tsammani na sakamako, akwai reward ko? Shi yasa sai ka haƙura. Kowane aiki kake sai ka haƙura, saboda ka san akwai sakamakon da zai biyo baya. To haka za ka yi haƙuri da abin da Allah ya jarabce ka, kasancewar kana da kyakkyawan zato akwai abin da Allah zai baka na sakamako. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, dama kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ajaban lil mu'min inna amrahu kullahu khair, kulluhu khair. والنبي صلى الله عليه وسلم قال, malam ya ce dama kuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ajaban lil mu'min, akwai ban mamaki dangane da al'amarin mu'min, inna amrahu kulluhu khair, ajab, dukkanin al'amuran mumini suna da ban mamaki. In asabathu sarra shakar kana khairan lah. Idan abun faranta rai ya same shi, abun farin ciki, ci gaba da ƙara yin sama, sai ya gode wa Allah, sai hakan ya zama alkhairi a gare shi. Wa in asabathu darra fa sabara kana khairan lah.
Idan wani abu, wata cuta ta same shi, wata musiba ta sauka a kansa, sai ya haƙura, ya mai da al'amari ga Allah, sai hakan ya zama alkhairi a gare shi. Walaysa dhalika illa lil mu'min. Ba a samun wannan a wajen kowa sai ga mumini. Da haka shi mumini a koyaushe yana da sakamako, a koyaushe baya yin hasara. Idan alkhairi ya zo, ya gode wa Allah, sai hakan ya zama alkhairi, sai Allah ya ƙara masa. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuma sharri ya same shi, sai ya haƙuri, to wannan haƙurin sai Allah ta'ala ya ba shi lada mai yawa. To kuma yan uwa musulmi, ba a san mutum ya zamto haƙurinsa sai lokacin da haƙuri baya da amfani. An yi, an yi ya haƙura, ya ƙi haƙura. Lokacin da ya gano ba sarki sai Allah, wai in ji Bahaushe, sai ya ce to ya haƙura. Wata mata, kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce kusa da ita tana ta kuka a wajen wani kabari, an mata mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita: "Ittaqillaha wahtasibi." Ya ke baiwar Allah, ki ji tsoron Allah, ki nemi lada da wannan jarrabawa da Allah ya miki, ki yi haƙuri mana. To bata san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Ta ce: "Ilaika anni," ce kai ni ƙyale ni, je ka ban wuri. Mai ruwa ya ce walam ta'rif, bata san shi. Sai bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya tafi harakokinsa, daga baya sai ta zo tana ba da labari: ai lokaci kaza ina ta jimami, ina kuka a wajen kabarin wane da na rasa, sai ga wani mutum ya zo wai yana cewa in yi haƙuri in nemi lada, ni kuma sai na faɗa masa kalma iri kaza. Aka ce kai kai, ya siffofinsa suke? Ta yi bayani, aka ce ta yi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Hankalinta ya tashi, ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ta zo gidansa ba ta samu masu gadi ba ma, walam tajid indahu albawwabi. Da ta samu zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ba da uzuri da haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da ita: "Innama sabru inda sadamatil ula." Ce ba komai, amma dai abun sani kawai, haƙurin da ake samun lada cikakkiya shine haƙurin da aka yi a farkon musiba, ba wai sai mutum ta ci ta gyare ba, ya gane ba abin. Wani manomi ya tara kayan gona masu yawa, Allah ya jarabce shi, irin gobara ta zo, irin an yadda ake yin bukka ɗin nan a tara hatsi, gobara ta zo kawai ta afka ma wannan kayan. Da ya samu labari ya rugo ya zo jeji, ga wasu daga cikin mutane suna ana ta jimami, yana kuka yana rugowa da gudu, wai shi zai fada a cikin wutar. Ana riƙe shi, ana ta ba shi haƙuri: kai haƙuri, Allah ya baka kuma shi ya karɓa, Allah zai canza maka. Shi wallahi sai ya fada. Sai aka samu wani dattijo, wani tsoho wanda ya ga shekaran jiya da jiya, ce wai me ke faruwa ne? Aka ce wallahi kaza kaza. Ya ce ku sake shi. Da ya rugo da gudu, ya ji zafinta, ya kawo shi, ya taka birki, ya ƙara kuma ya shawo da gudu, ya ji zafi, sai ya dai haƙura kawai. Astaghfirullah. ولما فقد الناس هذا الظل الوارث من الإيمان بربهم والرجاء لحسن جزائه والأمل في كريم ثوابه مثوبته، صرنا في هذا الزمن نرى والعياذ بالله كثرة حوادث الانتحار ممن لم يدخل الإيمان في قلوبهم. Malam ya ce yayin da mutane da yawa suka rasa wannan inuwa, faqada annasu hadha dhilla alwarith min al-imani bi rabbihim war-raja Li husni warraja'i li husni jaza'i, suka rasa inuwa wadda aka ambata. Wace inuwa? Cewa inuwar imani da Allah da kuma fatan samun rahamar Allah. Wata inuwa ce wadda mutum ke shigewa a cikinta ya samu sauƙi yayin musiba, domin zai ji a ransa duk da abin da ya faru, amma dai Allah zai ba shi sakamako, to bari ya haƙura. To yayin da aka rasa wannan, aka rasa arraja li husni jaza'i, fata na kyakkyawan sakamako da Allah kan bayar, wal amal, da kuma guri, fi karimi mathubatihi, a cikin sakamako na karamci da Allah kan bayar. Sirna fi hadha zaman, a wannan zamani sai muka waye gari, nara, mukan ga, wal iyaz billah, Allah ya tsare mu, kathrata hawadithil intihar, yawan abin nan self assassination, mutum ya kashe kansa, shine al-intihar. Yau suicide, sorry, suicide. Da assassination da murder shi daban yake. Suicide, na rasa, na manta kalmar, shi yasa sai na ce self amma dai suicide shine term din da suke amfani da shi. So sai ya zamto ana yawan samun mutum ya kashe kansa. Saboda me? An rasa waccan inuwa ta sanin Allah da imani da Allah da ƙudurce sakamakon da ake samu a wajen Allah a lokacin musiba. Yace nara wal iyadu billahi kasrata hawadith al-intihar mimman lam yadkhul al-imanu fi qulubihim, a wajen wa'inda imani bai shiga a cikin zukatansu ba, ko da dai suna claiming din musulunci, to amma dai imanin bai zauna ba. Fa yaqtuluna anfusahum, sai su riƙa kashe kawunansu, wa yu'ajjiluna bi arwahihim ila an-nar, su gaggauta kai ruhinsu zuwa wuta. Li'annahum lam yastarhu hadha dhilla alladhi yajiduhu al-mu'minu bi rabbih al-wathiq bi wa'di, domin ba su ɗanɗani daɗin wannan inuwa ba da mai imani kan amfana da ita na imani da yi da Ubangijinsa da kuma yaƙini na alƙawarin da Allah ya yi masa. Bal ba ma wannan ba, inda atfahi al-asbabi, wato ya'uduna a'marahum wala yadruna bi annahum bi ta'ajjulihim al-mazri yantakiluna ila adabin ashadda mimma hum fi. Bal inda atfahil asbab, kai ba ma wannan ba, saboda dalilin da bai taka kara ba ya karya, sai kaga suna gaggawar ƙare rayuwarsu da kuma gaggauta wato kai kansu zuwa ga mutuwa ta hanyar aikata wannan aiki mai muni, ta hanyar intikali daga wata azaba zuwa wata azaba da ta fi ta tsanani. Kila wani baƙin ciki ne yasa yake tunanin ya kashe kansa, wata damuwa ce. To in ya kashe kansa din, sai ya faɗa wata azaba ta lahira wadda ta fi wannan tsanani ko? Allah ka tsare mu. Wa annahum kal mustajidd min ar-ramda'i bin nar, kamar wanda misali ya bar inda abin nan ar-ramda za rairayi ko ka ce toka, ai za a iya samun ta da zafi ko? To sai ya ga zafinta ya mashi yawa, sai ya bar ta, sai ya fada cikin wuta. Falaysa ladaihim qalbul mu'min الراضي الذي تهون عنده المصائب بجانب ما عند الله من الجزاء الكريم. Ba su da zuciya irin ta mumini wanda ya yarda da kaddarar Allah, wanda wannan imanin da yardar take sauƙaƙe masa raɗaɗin musiba. Fa'ida ta biyu: madhhabu ahli sunnati wal jama'a anna al muslima la yakhruju min da'irati al islam بمجرد فعل المعاصي وإن كبرت، كقتل النفس بغير حق. Mazhabi, fatawar Ahlus sunna wal jama'a, tun daga sahabbai da tabi'ai da tabawal atba da sauran magabata da suke kan manhaji na salaf, fahimtar su da fatawar su shine annal muslima, mutumin da yake dama musulmi ne, la yakhruju min da'iratil Islami, baya fita daga da'ira ta musulunci, bi mujarradi fi'lil ma'asi, saboda ya aikata wani zunubi, wa in kaburat, ko da zunubin ya girmama, Ka qatalin nafsi bi ghairi haqq, kamar mutum ya kisan kai ba da haƙƙi ba. Musulmi ne amma mai babban laifi, mai babban zunubi. Wa yujadu kathirun minan nususi sahiha, akwai nassoshi da yawa ingantattu wa'inda suke tufidu bi zahiriha khurujal muslim min al-islam li fi'li ba'd al-kaba'ir, suna nuni in ka kalli zahirin su cewa mutum ya bar musulunci saboda ya aikata wani zunubi babba daga cikin zunubai. Wa dhalika ka hadain al-hadithain, to wancan kamar wa'innan hadisai guda biyu ne da muka karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa minna man daraba al-hudud wa shaqqa al-juyub, wanda ke marin kumatunsa ko yake kyakketa ya yaga wuyan rigarsa sabida an masa mutuwa baya tare da mu, ma'ana baya cikin mu musulmi. To in baya cikin musulmi yana ɗayan ɓangaren ilakh zuwa ƙarshe. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, haka kuma a ɗayan hadisin da muka karanta, hadisin ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bari'un min as-saliqati wal halika, ya barranta daga as-saliqa wal halika, wadda ke tumbuke gashin kanta da kuma wadda ke daga sauti saboda musiba tana kururuwa. Wa mithlu, haka misali hadisin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, imanin ɗayan ku baya cika, ɗayan ku ba mai imani ba ne har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Waka hadith, haka misali hadithin wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantse har sau uku yana cewa na rantse da Allah bai yi imani ba, na rantse da Allah bai yi imani ba, na rantse da Allah bai yi imani ba, ba mumini ba ne. Man la ya'manu jaruhu bawa'iqa, mutumin da makwabcinsa bai kuɓuta daga sharrinsa ba. Wa hadithu, haka misali hadisin la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mai zina ba zai yi zina ba a lokacin da yake zina face babu imani tare da shi. Wa gairu hadha kathir, da dai wasu hadisan da ba wannan ba wanda suna da yawa. Wa qad ikhtalafa al-ulama fil murad minha, to malamai sun yi saɓani ne irin waɗannan hadisan suke nufi. Faminhum man ra'a as-sukuta anha, daga cikin malamai akwai waɗanda suke ganin irin waɗannan hadisi ai shiru a karanta su yadda suke a bar su a haka. Wa an tumarra kama ja'at, a gabata a gudanar da su yadda suka zo. Wa dhalika annahu yuradu biha al-jazaru wat takhwif, cewa ana nufin tsoratarwa da jan kunne mai ƙarfi dangane da irin wa'incan laifuka da irin wa'innan hadisai kan yi bayani. Don haka wato fatabaqa ala tahwiliha wa takhfif wa takhwifiha, a bar hadisan su wanzu a bisa yadda suke razanarwa da kuma jan kunne. Wa minhum man awwalaha, akwai daga cikin malamai wanda ya tawili. Wa ahsanu ta'wilatihim ma qalahu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah min anna al-iman naw'an. Tawili mafi kyau daga cikin tawili iri daban-daban da malamai suka yi ma irin wa'innan hadisai da suke kora imani ga wani mutum da ya aikata wani zunubi daga cikin zunubai, shine tawilin da shehin musulunci Ibn Taymiyyah ya yi na cewa imani nau'i biyu ne. Alif, nau'i na farko, nau'un yamna'u min dukhulin nar, nau'in da zai hana mutum shiga wuta. Ba, nau'i na biyu, wa nau'un la yamna'u min ad-dukhul, nau'in da baya hana mutum shiga wuta duk da yana nan a matsayin mumin musulmi, walakin yamna'u min al-khulud fiha, sai dai wannan imanin da yake da shi zai hana shi dawwama a ciki. An gane? Sai ya zamto nau'i na farko na imani, imanin da ba zai mai shi ba zai shiga wuta ba kwata-kwata. Nau'i na biyu, imanin da baya hana mai shi ya shiga wuta amma zai hana ya dawwama.
Faman kamula imanuhu, duk mutumin da imaninsa ya cika ya kammala, wasara ala tariqin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance akan hanya da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hadihil kamil, da shiryarwarsa wadda take cikakkiya, fa huwa alladhi yamna'uhu imanuhu min dukhulin nar. Ta irin wannan imaninsa zai hana shi shiga wuta. Wa qala rahimahullah, har ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce innal ashiya laha shurudun wa mawani. Abubuwa galibi zaka samu suna da sharuɗa, suna da kuma abubuwan da sai an kore su ko sai idan babu su sannan abun ke tabbata. Fala yatimmu shay illa bi ijtima'i shurutihi wa intifa'i mawani'i. Ba wani abun da zai cika sai idan wato sharuɗansa sun cika, sannan kuma abubuwan da ke hana wanzuwarsa sun kau. Kamar yanzu misali ka ce duk wanda ya shigo masallacin nan sannan kuma ya yi raka'a biyu ya zauna, bayan minti 10 za mu ba shi kyautar littafi. Kaga ka ce duk wanda ya shigo, sharaɗi ne sai an shigo kenan. Wanda bai shigo ba zai tsammanin da shi. To sannan kuma na biyu ka ce ya yi sallah raka'a biyu sannan kuma ya zauna minti 10. Wanda yana shigowa ya yi zaunansa, dama ana nan ana kula. Ko kuma yana zuwa ya yi sallah raka'a biyu kawai ya tashi ya fice ba tare da taking excuse ba. To kaga yanzu wannan babu shi. Saboda me zai hana a bashi? Shine rashin sallah ko rashin zaunawa minti 10. To abinda Ibn Taymiyya yake cewa, abubuwa zaka samu suna da sharuɗa, suna da mawani. Mithalu dhalika idza ruttiba al'azabu ala amalin. Misalin wannan ka'ida da malam yake bayani, idan aka ambaci azaba akan wani aiki, cewa wanda ya aikata aiki iri kaza akwai azaba iri kaza, kana dhalika al'amalu mujiban li husulil azabi. To wannan aikin yana wajabta tabbatuwar azaba ga wanda ya yi aikin, malam yujad mani'un yamna'u min husuli, in dai ba a samu abin da zai hana a azabtar da shi din. Kenan ko da an ce wanda ya yi kaza za a yi masa kaza, ana kuma iya samun wani dalilin da zai hana me a yi kaza din. An gane? Kamar yanzu misali, mutumin da ya ci mushe za a rubuta masa zunubi. To amma idan yana halin tafiya a wurin da in bai ci mushen ba zai mutu, ko ya ci mushen ba za a rubuta zunubin. Kaga me ya hana a rubuta masa? Lalura, kasancewar wani abu. Wa akbarul mawani wujudul iman. Da haka mafi girman abin da zai hana mutum shiga cikin wuta ko dawwama a cikinta shine ya zamto yana da imani, allazi yamna'u min al-khulud fi nar, wanda ke hana mutum ya dawwama a cikin wuta. Da haka da wannan hadisai da muka karanta, da hadisi na farko da na biyu, banda da na uku, da na biyu da na uku kenan, wanda suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ruwansa da masu hargowa da masu kururuwa. To duka wannan yana nuna cewa a bisa zancen wasu malamai suna ganin hadisin haka yake kai tsaye kawai, wasu kuma suna ganin a'a, za a dan yi clarity, za a ba da clarity a ce a'a, idan irin wannan ne ana nufin wato in an samu wani abu da zai hana a masa hukunci shikenan, ko kuma ya nuna cewa ana nuna ana kore kamala ta imani, amma ba ana nufin kwata-kwata ba musulmi ba ne. An gane? To insha Allah ta'ala nan za mu dasa aya. Abinda muka faɗa daidai ba mu ladarsa, wanda muka kuskure ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al-marji wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.